Ne kafin mu fara, akwai bawan Allah General Abubakar wa Abubakar Rabe, wanda an ce min a nan masallaci ma ya ce ke sallah. Ajalin shi ya zo a hannu yana yan bindiga. Allah ya gafarta mishi, kuma Allah ya kuɓutar da matar shi da sauran duk wanda suke hannunsu. Ba wanda abin nan ba zai shafa ba, babu shi. Ina murna gwamnan Katsina, jiya mun yi sallah da shi a nan. Gashi nan labaru ya fito yana kiran 'yan bindigan nan gaba ɗaya su zo a zauna da su, su ajiye wayannan makamai. Ya musu alkawalin rayuwa mai tsafta. Su kuma wanda suka zama sun samu salwanta daga ayyukansu, su ma a duba ga abin da zai musu. Abin da ya nuna kenan, ya fahimci cewa lallai yanzu ya kamata lokaci ya zo kada mu yadda waɗansu su hura kunnenmu da wani da'awa cewa mu ci gaba da wannan hanyar yaƙi. In dai general na soja za a kama shi a irin wannan hali ya mutu, to ya tsira? Saboda haka babu wani abu da ya fi kaman a zo a zauna a yi sulhu. A yi sulhu. Mun sha gaya muku faɗa ne, amma faɗan mu da muke gari sai muna hango shi akan ijram, muna hango shi akan cewa criminal, da kuma za ka samu kai kuma ka je ɗaya ɓangaren, su ma sai sun ka hango shi mu ɗinnan da kake gani criminals. To me bambanci irin wannan abun shine masu hankali su shiga a raba wannan faɗa. Kuma nan gaba in abubuwa suna bayyana kamar yadda suka fara bayyana, shi kanshi gwamnan nan da yana ba yadda za a yi, yana shi takobi, ba yadda za a yi sulhu da ‘yan ta'adda, ga shi ya zo ya fahimci cewa dai sulhun nan shi ne mafita. To nan gaba in an zo an gane sulhun nan shi ne mafita, kuma insha Allah ta hanyar sulhu za a iya samun zaman lafiya. To wa'annan da suke zuga a ci gaba da yaƙi da mutanen da aka salwantar, aka cutar, aka je, to jininsu yana hannun wuyan duk wanda ya ci a ci gaba da yaƙi. Jininsu na wuyan shi. Wani hadisi da ifi ne, amma ana tsoron duk hadisi wanda akwai gargaɗi. Duk wanda ya zo ya taimaka aka kashe wani, ko da da rabin kalima ya sa aka kashe wani, to zai zo ranar tashin kiyama cewa an rubuta a goshin shi bai da ƙaunar rahama Allah, bai da ƙaunar rahama Allah. An gaya muku, an shiga, an duba, wannan abun ya wuce abun da kuke gani. An haɗa mu yaƙi ne mu kashe juna, an haɗa ƙabilanci domin mu yi kace-kace da kanmu. Sannan kuma in ka ce a yi yaƙin nan, suwa za su yaƙi? Yanzu ya kamata duk wani wanda ya ce a yi yaƙi, ya Allah ka la'ane shi in bai fito ya ce ya shiga dajin da kanshi bai yaƙi. Duk mai so a yaƙi ya je ɗamara. Kana so ‘ya'yan wasu su je su kashe, a kashe su. An gaya muku ga hanyar mafita. An ce ‘yan su ƙorin Niger Delta ga yanda aka yi da su, aka sha kansu, sai su ce a'a, ‘yan Niger Delta ba daidai suke da wayannan ba. Me bambanci? Wayancan sun datse mai, sun kashe mutane, sun yi garkuwa da mutane, amma sun datse man da gwamnati ke samu. Saboda haka al'amarin su yana da muhimmanci. An tura musu ma rabi vice president na ƙasa ya je same su, vice president ya je same su, aka sulhu da su. Sulhun kuma ba kawai a ƙwace makamai ba, a ba su, a shagalta su, a ba su abin da kuma zai za su gina rayuwarsu.
Tun lokacin wancan gwamnati da na gane wannan, na ce, a abu mai sauƙi ne. Gwamnati ba sai an koya mata ba, ba bidi'a muka zo da shi ba. Mun saurari wayannan mutanen harfan sun faɗa da harshen su, a shirye muke mu ajiye makaman nan, amma matukan mun samu aminci. Harfan, in mun samu aminci, a shirye muke mu ajiye makaman nan. Sannan ba mai iya ba su wannan amincin sai shugaban ƙasa, sai ganin shugaban ƙasan da mu muke yawo da shi cikin akwalan mota na. Wai shi ne kuma wai ganin shi don a shirar da shi ya zama wahala. Sai kuma yanayin da muka zo. An yi kusa a samu irin abin da gwamnan nan ya yi, wanda zai game su duka gaba ɗaya. Muna cikin shirin wannan, sai kuma Amerika ta zo ta kawo bom ta jefa Najeriya, wai muna kisan kiyashi na Kirista. To ya gwamnati ana kallonta daga waje za a ce kuma ta zo ta zauna da 'yan ta'adda tana sulhu da su, alhali lokacin nan da Turawan nan suke cewa kada mu ta'adda, sun zo za su taimaka muna wurin yaƙin, sun zo za su taimaka muna wurin yaƙin 'yan ta'adda. A lokacin wayanda suke ganin 'yan ta'adda axis of evil kamar Iran suna can suna ƙoƙarin su zauna da ita su yi sulhu. Mu kada mu yi su me, domin Iran ta shaƙe maƙoshinsu. To mu 'yan ta'addan nan ba su shaƙe mana maƙoshi ba, ba su hana mu noma ba, ba su hana mu sakat ba. To kamar yadda America kike so ki da Iran dan ta hana ki sakat, ta shaƙe miki maƙoshi, kamar yadda kike so ki sulhu da ita, haka muke so a yi sulhu da wayannan mutanen da mu ma su saki mana maƙoshin mu. In kun lura da abu, na gode Allah, wayansu yara sun yi abun na takare mai kyau. Abun ya lura cewa kamar yadda na ji wani shugaba ya taɓa cewa, "Let them kill themselves, let them kill themselves." Kashe kawunansu. Bom ɗin da aka saka ko kwanan na wani gari Jille, Daily Trust sun je sun yi, mutane ne cikin gari aka kashe. Wayansu northern group ma sun yi wajen bom, bom, bom da ya kashe mutane ya kai 22. Birnin Gwari, a birnin Tudun Biri yana cikinsu. In an ci a ci gaba da yaƙin, ba wai kuma mun tsira ba ne fa, a'a. Yaƙi ne wanda bai iya bambancewa da mai laifi da mara laifi. Sai kuma ku ci a ci gaba da shi. Aka zo aka shuka ƙabilanci tsakanin al'umma. Suna can suna mana dariya. In kaga sun ɗauki wani mataki ko sun hankalinsu ya tashi, sai ya ɗan taɓa su. Amma mu yanda ake ta kashe mutane, ga hanya da za a bi a samu zaman lafiya, su ce a'a. Allah ya shirya da mu. Allah ya sa shugabannin su gane. A yi sauri-sauri a yi wannan sulhun da zai kawo zaman lafiya. Su kuma waɗanda aka cutar da su, muna fata Allah ya gafarta musu, ya yafe musu. Shi kuma wanda ya laifi, wai dan an yi sulhu ba shi ne Allah ya ɗauke mai jinin bayin Allah ba. Duk wanda ya kashe wani, ranar tashin kiyama zai ga sakamako. Duk wanda ka kashe mumuni ne, to kai Allah ya maka wa'adi wutar jahannama. Saboda haka duk yadda za ka yi, to kuma mutanen ƙauyen ko mutanen dajin, kuna gani yadda muke ɗaukar littafi mu ba su ko mu koyar da su. Mun fara shekarar farko, komai ya fara tafiya, shi kenan aka zo aka datse. Ba wani ya datse ba kuma, shugabannin namu ne su suka datse. Domin wa'azin nan da nake muku, ba wanda ya fi buƙatan shi kamar su ko? To ina za ka gan su balle ka musu? Nan muka zo in ana tafsiri ana musu fassara, ko da yake nasu suna jin Hausa, 100% suna jin Hausa.
Ba mai musu wa'azi kamar yadda ake muku. To mafi karanci ma, ko baka son a yi sulhu da su, ba za ka bari a shiga musu wa'azi ba? Kuma shiga wa'azi ya zama ma dole, domin ne mutanen nan kun ga yadda Allah ne ya ajiye su cikin daji fa, ba wani ya ajiye su cikin daji ba. Allah ne ya yi su su daure daji, su daure wahalar daji. Wanda kai da yanzu da an kai ka daji, ‘yan kwanaki kaɗan kana suka dawo. Amma shi a gidan shi yake, hankalin shi kwance. Mun bar su cikin daji, ba ilimi, ba koyarwa, sannan kuma fantsamowa da suka yi da bindiga suna sace mutane suna abubuwa, fantsamowar nan da suka yi sai da aka shiga daji aka yi fata-fata da su da iyalansu. Sun faɗa da bakinsu, mun gani mun ji. Soja da kanshi daga First Division ya zo ya same ni tun 2004, 2014 da 14 ko? Soja ba ma Bahaushe ba ne, da kanshi ya zo ya gaya mu, shi da abokin shi. Shi yasa ni nake daban da sauran. Sauran suna hayaniya, ba su ji abin da muka gani ba, ba su ji abin da muka ji ba. Kuma tun lokacin ban kwana ba na ɗauki wani mataki. Tun lokacin yana gaya mun yau, gobe ina hanyar Abuja in faɗakar da manya ga abin da ke faruwa a daji. Amma babu komai. Genocide. Mutane na duk kusan su da ba sa yin wannan genocide, ba sa yin wannan kidnapping. Kawai rana ɗaya aka juya mana su. Shi ne muka ce a tsaya a bi su a hankali, a yi musu abin da ya kamata. A'a, taimaka musu ne. To me kake so a yi musu? Wani gwamna ya zo ya ce a je sa bom cikin daji gaba ɗaya a kashe su. Kuma in an sa bom a daji an kashe su gaba ɗaya, duk wanda ya fito shi ma a halbe shi. Wani gwamna yake faɗa haka. Ana mai tafi, ana dariya. To ku ba ku san sirrin da Allah ya ajiye a cikin wayannan mutanen ba. Wallahi duk ƙasar nan Najeriya in mun ce mu kashe su gaba ɗaya, za ku yi mamaki. Maimakon mu kashe su, su ne za su ne? Su ne za su kashe mu. Dan kun san sirrin da Allah ya ajiye cikin su. Kun san sirrin da Allah ya ajiye cikin su. Abin da za mu yi, Allah ya muna maganin su, shine mu shiga mu nuna musu Allah, mu nuna musu haramcin dukiyar mutane, mu nuna musu haramcin kama mutane, mu nuna musu haramcin jinin mutane. Shine kaɗai maganin. Amma wai mutumin daji, wai don bom ɗinka, wai don bindiganka, na rantse muku da Allah, wallahi ba sa tsoronka. Ba za ka nuna musu bindiga wai ka ji ka tsoratar da su. Saboda haka, amma in kace musu qala Allah wa qala Rasul, za su ji tsoro. Kamar sun fi mu sanin Allah. Ba ilimi. To a shiga a mai da su mutane, yanzu yanzu nan zaka ga sun shirya sun ajiye wannan makami. Saboda haka na gode wa gwamna Dr. Dikko Raɗa da ya ɗauki wannan matsayi. Na fata na Zamfara shi ma ya ɗauki wannan matsayi, na Kebbi, na abin nan, mu shiyan muke nan North West da na Niger. Shi na Niger da sauƙi, tuntuni ya wannan magana. Abin da ke hana su shine abin da aka yi wa 'yan Niger Delta. Gwamnati, federal government, ta fito da maƙudan kuɗin da za a shiga dajin, a yi hanyoyi, a yi asibiti, a yi kuma makarantu don 'ya'yansu. Wasu sun ce ai, to ai ba su kaɗai ba ne da gwamnati ke cuta. Kai mai maganan nan, kai maƙaryaci ne. In za ka je Kano, ga hanya nan gwamnati ta yi maka. In za ka je Sokoto, ga hanya nan gwamnati ta yi maka.
In ka je Kano ga Kaduna, za ka ga makarantun gwamnati wanda 'ya'yanku za su shiga, ga asibitin gwamnati wanda za su musu shiga, amma su dabbobinsu wanda shine rayuwarsu, hanyar ma da dabbobin za su bi su ci ciyawa ma an bi duk an ƙwace. Da me aka musu? Gwamna yake gaya mun ya haɗu da gwamnoni 'yan uwan shi lokacin da muke shiga daji, yake tambayan su, ya ce in wani musiba zai samu gonaki, a yi ambaliyar ruwa ko wani abu, gwamnati na yin tanadi na compensation, ko a rage wa taki, gwamnati ta sa subsidy a me a taki, kayan noma. Ya tambaye su ya ce, ku kwabonku ya taba shiga game da makiyaya? Kwabo. Suna can suna harkar su, gwamnati bata musu komai ba. To yau ɗin nan nace dan a samu zaman lafiya, haƙƙin nan nasu su ma a musu. A yi hanya cikin dajin nan, ya zama ba wanda zai yi ɓuya cikin daji, a yi hanya. Duk daji a mishi hanya. Sannan shanu a musu labi. Sannan mutanen nan da suke da makamai, kowa ya kawo makami, kamar yadda gwamna ya ce, a bashi shanu ko a bashi gida ko wani abu, kuma a yi musu makarantu. Abin da zai kawo muna in an buɗe muna dajukan nan shine na ɗaya ma za ka san su. Duk wanda ya ce zai yaƙi da wanda bai gani bai san shi ba, to ya cuci kanshi. A san su duka, a yi musu takarda. Sai ku ga ƙasar mu arewa mu ta tashi. Duk wani abin da nake faɗa, akwai wanda sun gane gaskiya ne, amma abin da ba su so mu gane kan zaren. Suna so mu ci gaba da cutar da kanmu. In kaga sun yi kuka, to wannan ya ji ya taɓa su ne. Saboda haka ina kiran dukkan shugabanninmu mu haɗa kanmu, mu ga cewa an yi zaman lafiya. Akwai lokaci tuntuni, tun lokacin wancan gwamnati na gaya muku, mu samu shugabannin da za su tsaya a abin wannan yaƙi. Na ce yaƙi ne, na ce faɗa ne tsakanin ƙabilu. Ku zo shugabannin da za a fahimtar da su abin da ke faruwa don a samu mafita. Ba wanda ya ɗauki wannan magana da muhimmanci, sai dai wani ɗan da baki da na kuskure shi ne ya zama kowa ya ji wannan, amma maganan a shiga a gyara ba a ji ba. Sannan an gyara, waye zai amfana? Dukkan mu za mu amfana, mu ne za mu koma gonakinmu, mu ne za mu dinga tafiye-tafiyenmu. Yanzu ina so in je Sokoto, amma hanya sai dai ka je a Abuja ka hau jirgin sama. Kowa zai hawan jirgin sama? Sannan kuma an sa ƙabilanci, kamar yadda su ma suna cikin jahiliya da ƙabilanci, haka wa'yansu a waje suna da cikin jahiliya da ƙabilanci. Duk wanda ya sa muna ƙabilanci cikin addinin mu, to mun bar shi da Allah. Musulunci bai san ƙabilanci ba, gurin shi ba ruwan shi da ɓangaranci. Allah ya shirya da mu. Shi kuma Allah ya gafarta mishi, kuma sauran Allah ya fitar da su gaba ɗaya. Mu kuma dukkan mu Allah ya tsare mu daga irin wannan musiba.